A cikin shirin namu na yanzu za ku ji hirar da Muryar Amurka ta yi da masanan harkokin yau da kullum game da rawar da kafafen sada zumunta ke takawa wajen fallasa abubuwan cin hanci da rashawa.
Kusan a da shi talaka bai da damar da idan ya ga abu ba daidai ba zai iya fitowa ya yi magana. Amma a yanzu, saboda ba su 'yan siyasan nan ba su da control na social media, babu tashin hankalin da suke da shi irin ka fito musu da wani abu na rashin gaskiya da suka yi kuma duniya ta gani.
Malam Jamil Abdulsalam kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Mu'azu ta shirya za ta kuma gabatar, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan mun sake samun ku lafiya, ga labaran duniya. Gwamnan jihar Minnesota Tim Walz da sanatan jihar Ohio J.D. Vance sun amince za su yi muhawara tsakaninsu a ranar 1 ga watan Oktoba, inda za su share fagen wanda zai iya zama takarar mataimakin shugaban ƙasa a daidai lokacin da aka fara kaɗa ƙuri'a da wuri a wasu jihohi a babban zaɓen ƙasar. A halin da ake ciki, 'yan takarar jam'iyyar, wato 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta ce za ta kara da Donald Trump a muhawara ta biyu. A jiya Laraba gidan talabijin na CBS News ya kafe a shafinsa na X cewa ya gayyaci Vance da Walz don yin muhawara a birnin New York. Walz ya yarda daga baya a ranar Laraba, kuma Vance ya amsa a ranar Alhamis, wato yau kenan, cewa zai halarci ranar 1 ga watan Oktoba. Ya kuma kalubalanci Walz da su haɗu a wata muhawarar ta ranar 18 ga watan Satumba a gidan talabijin na CNN. Yau Alhamis fadar shugaban Amurka ta White House ta ce sabuwar tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da aka yi a birnin Doha na Qatar tare da manyan jami'an Amurka an fara da kafar dama, amma rufe yarjejeniyar nan da nan ya zama abu mai wuya. Kakakin kwamitin tsaro John Kirby ya shaida manema labarai cewa yau an fara ko an shiga tattaunawar da kafar dama, ya ƙara da cewa akwai sauran ayyuka masu yawa da suka rage a yi bisa la'akari da sarƙaƙƙiyar yarjejeniyar. Ba mu sa ran fitowa daga wannan tattaunawa a yau tare da kulle yarjejeniya, ya ƙara da cewa. Ana sa ran cigaba da tattaunawa har zuwa ranar Juma'a. Daraktan cibiyar leƙen asiri ta CIA William Burns na cikin waɗanda suka halarta. Masu shiga tsakani na Amurka da Masar da Qatar sun gana da tawagar Isra'ila. Hamas ta faɗi jiya Laraba cewa ba za ta shiga tattaunawar ba, amma wakilai na iya ganawa da masu shiga tsakani daga baya, in ji kamfanin dillancin labarai na Reuters. Dubban mata ne suka fito kan tituna a birane da dama na India a daren Laraba, riƙe da kendirori da alamun da ke cewa "Kwato wannan dare", don nuna rashin amincewa da fyaɗe da kisan da aka yi wa wata likita mai shekaru 31 a Kolkata a makon da ya gabata. Firaminista Narendra Modi ya yi kira da tsaurara hukunci kan laifukan cin zarafi da ake yi wa mata, lokacin da yake magana akan zaluncin da aka yi wa iyayenmu da 'ya'yanmu, in ji shi, mata. Akwai fushi da hakan ya haifar wa ƙasar, in ji shi, ya ce yana iya jin wannan ɓacin rai. A ranar Laraba ne babbar hukumar 'yan sandan India ta ɗauki nauyin gudanar da bincike kan lamarin, wanda ya haifar da yajin aikin likitoci ke kira da a samar da yanayin aiki wato mai kyau. An gano gawar matan ne ranar Juma'a a wani asibitin gwamnati da ke Kolkata a yammacin Bengal, inda ta kasance tana aikin likitanci a can. Binciken gawarta ya tabbatar da cewa an yi mata fyaɗe kafin a kashe ta. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ɗaruruwan ɗalibai 'yan ƙasar Bangladesh riƙe da sandunan gora sun yi sintiri a wurin taron da aka shirya yau Alhamis da magoya bayan haɓararriyar firaministan ƙasar Sheikh Hasina, inda suka sha alwashin yin watsi da duk wani yunkuri na nuna ƙarfi. Hasina mai shekaru 76 ta gudu ne da jirgi mai saukar ungulu a makon da ya gabata zuwa makwabciyar ƙasar Indiya, inda ta ci gaba da zama yayin da har yanzu ɗalibai ke mamaye da titunan Dhaka a wani gagarumin gangami da ya kawo ƙarshen mulkin da ta yi na tsawon shekaru 15. Yau Alhamis ne tunawa da kisan wa ake tuna ranar tunawa da kisan da aka yi mahaifinta a ranar a 1977, jarumin 'yancin kai Sheikh Mujibur Rahman, a lokacin juyin mulkin sojoji suka yi, ranar da gwamnatinta ta ayyana a matsayin ranar hutu a ƙasa. Daga ƙarshe, yau Alhamis shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya yi kiran a kafa wata hukuma ta tuntuɓa Wato ta matakin aiki tare da Koriya ta Arewa domin tattauna hanyoyin da za a sassauta tashin hankali da kuma maido da haɗin gwiwa tattalin arziki, yayin da ya bayyana wato hangen nesa kan haɗewar ƙasashen makwabta guda biyu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da ake amfani da kafafen sada zumunta don yin abubuwa da yawa, ciki har da bayyana ra'ayoyi, kasuwanci, zumunci, faɗakarwa da ma fallasa wasu bayanai da suka shafi rayuwar al'umma da ba kowa ya san su ba. Wasu na gani kamar kuma wata hanya ce mara shinge da ke yayo tarkacen abubuwa marasa tushe ko na bogi, musamman akan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma. Akan wannan batun na tuntuɓi ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan harkokin yau da kullum, Malam Jamilu Abdulsalam, mazaunin jihar Kano, game da irin rawar da yake gani kafofin sada zumunta ke takawa wajen fallasa abubuwan cin hanci da rashawa, duba da yadda hukumomin Najeriya ke fafutukar ganin sun magance wannan ƙalubale.
To, a hakikanin gaskiya dai, so shi social media ko kafafen sada zumunta, kamar kowane abu da muka sani na rayuwa, tool ne wanda za ka iya amfani da shi ta hanya mai kyau ko kai amfani da shi ta hanya mara kyau, ya danganta da yadda kake so kai amfani da shi. To sai Allah cikin ikonsa, wasu daga cikinmu sai suka fara gane muhimmancin social media nan. Ashe za mu iya amfani da shi ta kawo wa junanmu ci gaba, kawo wa ƙasashenmu ci gaba, da kuma fito da wasu abubuwa waɗanda a da ba za mu iya fito da su ba. Misali, a da idan yanzu ina da labari na wani abu da nake so na fito da shi, ko watakila labari ne akan wani jami'in gwamnati na wani abu da ya yi, ina tunanin zan fito da shi, sai na je gidan rediyo na biya kuɗin airtime, an bani dama na saka. To sai zamani yanzu sai aka ce kawai hawa za ka yi ka buɗe account. Idan ka buɗe account, za ka iya saka abin da kake so yadda kake so, har ma zai iya yin nisa fiye da idan ka saka a TV ko rediyo. So wannan gaskiya wato ci gaba ne.
To ta yaya kake gani kafafen sada zumunta ke tasiri akan yadda mutane ke kallon batutuwa, musamman kamar na cin hanci da rashawa?
To wannan gaskiya abu ne wanda 'yan siyasa na tabbatar yanzu sun fara shiga taitayinsu. Wanda kusan a da, kamar yadda na faɗa, shi talaka bai da damar da idan ya ga abu ba daidai ba zai iya fitowa ya yi magana, saboda ba shi da gidan rediyo, ba shi da gidan TV, ko kuma ba shi da kuɗin da zai bi ya biya kuɗin airtime a yi masa airing. Amma a yanzu, saboda ba su 'yan siyasan nan ba su da control na social media, kuma duk wani ɗan siyasa, musamman waɗanda suke da kusan kamar kashi a gindi, babu tashin hankalin da suke da shi irin su ka fito musu da wani abu na rashin gaskiya da suka yi kuma duniya ta gani.
Ban tare numfashinka ba, kana gani kamar akwai wasu abubuwa da aka fallasa ta kafofin sada zumunta da za a iya cewa sun yi tasiri, ko kuma a ce hukumomi sun ɗauki wani mataki?
Kwarai da gaske, don ya kamata a ce ma kamar hukumomi kamar EFCC, hukumomi kamar ICPC su yi amfani da irin waɗannan abubuwan da ake ce ma investigative journalism, su ɗauki wannan fact da mutane suke sakawa, su yi amfani da su su je su yi bincike. In ban manta ba, akwai wani matashi Anas, ina ga ɗan Ghana ne, akan irin waɗannan abubuwan da yake fito da su na investigative journalism, kuma yana amfani da social media, ya yi sanadiyar korar malaman jami'o'i, ya yi sanadiyar koran wasu alkalai.
Ta yaya kake gani gwamnati za ta iya inganta kafofin sada zumunta don tallafawa a ƙoƙarin da ake yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa?
To, kusan na taɓa maganan nan da wasu daga cikin jami'an gwamnati. Gwamnati bata taɓa zama ta ce, kun ga wannan hanya ce da ya kamata a ce tunda social media nan ta samar wa da miliyoyin matasa a Najeriya ko a duniya a sana'ar. Ya kamata a ce gwamnati ta iya nemo wasu abubuwa na ɗaya ko kwasa-kwasai waɗanda mutane za su iya yi su inganta abin da suke. Ko kuma gwamnati ke zamanto ta ba wa mutane ƙarfin gwiwa.
Na yadda za su iya amfani da wannan abin ta hanyar da ya kamata.
To a ta ɓangaren sauran jama'a kuma, al'ummar ƙasa, wani ƙalubale ko haɗari ke tattare da dogaro da kafafen sada zumunta wajen fahimta ko kuma jin abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa ko kuma yaƙi da cin hanci da rashawar ma?
To, babban ƙalubale kuma shine wato shi dandalin sada zumunta ya ba wa kowa dama. To, ba wa kowa dama kuma ya ba wa mai ilimi da mara ilimi da jahili da mai hankali da mahaukaci. Ya ba kowa dama cewa za ka iya zuwa ka ɗora abin da kake so. To, wannan shi kuma yana da shi ma irin tasa matsalar, wanda za ka ga wani in ya ga dama zai iya maka ƙazafi, ya fito da bayanai wanda ba haka suke ba, ya ɗora su akan dandalin sada zumunta, kuma duniya ta gani, kuma daga baya a zo a bincika a ce a ga ƙarya yake, wanda kuma duk yadda aka kai ga ƙaryata shi ya riga ya yi maka lam'a, ya yi tarnishing image ɗinka. To, wannan su ne matsalar na babu wannan abin da a harkar jarida ake ce ma gatekeeping, wanda za a duba, masana su duba su ga cewa a tantance labarin cewa wannan gaskiya ne, a wannan ba gaskiya ba ne ba, kada a dora.
A san sahihancinsa.
To, wannan ita ce matsalar da ita kuma dandalin sada zumunta ta zo da shi, na kasa tantance sahihancin labari kafin a dora shi.
Jamilu Abdulsalam kenan, masanan harkokin yau da kullum da ke zama a Kano. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma ga maimaicin shirin yanayi da muhalli.
Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Wannan makon shirin yanayi da muhalli zai mai da hankali ne akan ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar asarar dukiyoyi, rayuka, muhallai har ma da gonaki a jamhuriyar Nijar. Sunana Aisha Mu'azu. Tun daga farkon watan Yuli aka fara fuskantar matsalar ambaliyar ruwa a jamhuriyar Nijar, wanda tun farko aka yi gargaɗi bana za a samu matsalar ambaliyar. Wakilin Muryar Amurka Harusula Rashidu ya haɗa mana rahoto akan wannan matsalar ta ambaliyar ruwa a 'yan kwanan nan.
A jihar Diffa an samu mamakon ruwan sama kamar yadda ya wakana a waɗansu jihohi na jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya janyo mummunar ambaliyar da ta shafi adadin magidanta 25,882 na garuruwa 31 da ke cikin ƙananan hukumomin huɗu a jihar ta Difa wanda suka rasa mahallansu. Ko baya ga rushewar gidaje, ambaliyar ta haddasa mutuwar mutane 12 yayin da waɗansu 13 suka jikata gami da asarar dukiyoyi. Alhaji Nazir Abdu Ali shine shugaban hukumar ma'aikatar jinƙai ta Bani Adama a jihar ta Difa.
Ruwan bana ya zo kamar yadda ya yi barna a kowane jihohi na Nijar, a jihar Diffa ma ita ma bata tsira ba. Kuma ya shahi magidanci 25,882. Dangance da haka an samu garuruwa 29 wanda wannan ɓannan ruwa ya shafa. Komin ta Maine-Soroa, kominikin Difa, kominikin Ningimi da kominikin Kablewa, wanda an samu rushewan ɗakunoni wanda sun kai ɗaki 2,644. An samu kuma ɗaki irin na kago 103, sai kuma katangogi 671 waɗanda suka faɗi, wanda kuma an samu ɓannan rayuka guda 12. Baitin haka kuma an samu waɗanda suka ji ciwo mutum 13. Har ɓangaren dabbobi an samu 1,271 wanda aka yi asararsu wannan ruwan da muka samu a nan jihar Diffa.
To sai dai waɗansu daga cikin magidantan da ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa a nan Difa sun nuna damuwarsu kan yadda lamarin ya faru da su, yayin da har ma waɗansu suka rasa rayuka 'yan uwansu, suna masu cewa.
Muhammadu Gure. Ba mu da hanyar da zai fito ruwan, shine ruwan ya fi ƙarfi, ko ina yana kwancewa yana shigowa cikin gida. Muka gudu muka fito. Allah ya sa da yaran da minti bai wuce minti 10 ba muna ƙarƙashin ganye, sai rududududu ya zo ya faɗi gaba ɗaya. Kayan ma bayan kwana 2 ko kwana 3 jama'a suka taimake mu muka fita.
Ni ne Malam Bilal Bukar. Eh, to gaskiya ne, ga nan wannan ambaliyar ruwan nan lalle ya zo ya same mu, kuma har an rasa rai guda biyu a cikin gidana. Amma dama ba su kaɗai ba ne, su bakwai ne a ciki tukuna. Allah ya rufa musu, sauran suka samu suka fita. Su sauran kuma muka tattauna, muka cicire su, muka fitar su.
Gashi kun fuskanci rushewar gidaje ko baya ga rasa rai da aka yi. Shin yanzu wani hali kuke ciki a halin yanzu?
In ba rumfa za mu yi ba, zancen ɗaki babu, dole dai sai dai rumfuna. Kuma duk yawancin mutanen mu rumfa ma ya fi ƙarfin shi, balle ya yi ɗaki.
Shin ko ne yunkuri ne gwamnatin ƙasar ke yi ta hanyar tallafa waɗanda ibtila'in ambaliyar ta shafa? Tambayar kenan da wa Alhaji Nazir Abdu Ali, shugaban hukumar ma'aikatar jinƙai ta Bani Adama a fuskar jihar Diffa, ya yi min ƙarin bayani yana mai cewa.
Gwamnati tana ƙoƙarin tallafa ma waɗannan mutane waɗanda ruwa ya maɓanna, aka ba su tallafi na abinci. Akwai wanda tun watan Juin ruwa na farko da aka yi ya musu ɓanna, wannan mun aika wannan sakamako ya mai kowane magidanci ya samu hatsi kilo 100 100 da kuma manda kilo 2.5. Kuma an samu masu kama ma gwamnati, masu hannu da shuni, wanda suka ba su tallafi su ma na ɓangaren kuɗi wanda za su ƙara samun jika 40 40.
Dama dai wannan ba shine karo na farko ba da jihar Diffa ke fuskantar mummunar ambaliya. Ko a shekarun baya bayan nan jihar ta cin karo da irin wannan ibtila'in da ya haifar da mutuwar mutane da dama, yayin da waɗansu suka rasa dabbobinsu, gami da lalacewar dubban gidaje da wuraren noma. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To Allah ya kyauta. A nasa ɓangaren kuma, Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi kuma masani akan al'amuran sauyin yanayi ya yi tsokaci akan ambaliyar ruwan ta bana, inda ya ce.
Yanzu dai lalle an san lokacin damuna ne, kuma gonakai wanda ruwa ya zo ya mamaye su ya musu ambaliya sun kai kamar maraba'in eka 3,000. Ita dai abinda minista ɗin ta ba da ta ce eka 2,763. To da yake tun 7 ga wata ne ta ba da wannan raskwana, yanzu kenan abin yayi haka tun daga 7 zuwa yau. Kuma akwai yanda ake tsammanin abun wanda wannan babbar ma'aikata ta OCHA ta Majalisar Ɗinkin Duniya yadda ta kwatanta cewa a yanda damunan nan take tahiya za a samu kamar mutum 300,000 wanda za su shiga cikin halin kaka na kayi saboda gyaran da ruwa za su iya kawowa. Wani gari Tiliya, motoci ne wanda suka fito daga kasuwa ta garin Tawa za su koma ƙauyukansu, kawai ruwa ya tare hanya, kuma duka motocin nan suka ciwu cikin ruwa da su da mutanen su, wajen mutum 50 da wani abu suka mutu. Daga wannan ma yana cikin abin da ake faɗi ma mutane, duk bitar da ake mutane ba su ji, saboda an san cewa in ana ruwa ko hanya ba ɗaukanta, saboda hanya tana da talallabiya. To amma kin gani yanzu mutane biyu suke.
A wani ɓangaren kuma, Dr. Aliyu Abubakar Sadiq, ɗan jarida kuma ɗalibi mai nazari akan al'amuran da suka jibinci addini.